La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Alhamdulillah, yau muna 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 28 ga watan 4, shekara ta 2020. Za mu ɗora karatu cikin Suratul Nisa, aya ta 55, wanda Sayyidi Ibn Maulana Sheikh Ibrahim Usman Bauchi zai ja baki, Maulana Sheikh zai fassara. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. ويد lamarin yake, su Yahudawa suna tinƙaho ne, suna alfahari da Annabi Ibrahim da Annabi Musa. To kuma Nasara suna tinƙaho da Annabi Ibrahim da Annabi Isa. Wa minhum man amana bihi, duk da haka akwai wanda ya imani da Annabi Ibrahim din yake alfahari da shi. Wa minhum man sadda anhu, akwai wanda yake tsare hanyar imani da shi din. Aka fi bi jahannama sa'ira, jahannama ta isa ta zama makoman kowane kafiri wajen kona shi.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. Su kafirai an sa su a wuta, Allah ya kiyaye mu, sai su ƙone jikunan su, fatun jikin su ƙone su zama garwashi. In sun ƙone ɗin nan, kamar su daina jin zafin wutar kenan, sai a sako musu sababbin fatu wanda za su yi azaba da su. Kullama na biyar duludu, in fatun sun kokkone sun zama gaushi, ba sa jin zafi, sai a sako musu waɗansu sababbin fatu. Juludan ghairaha, waɗansu fatu ba waɗannan ba. Don me? Liyazuqul azaba, don su ci gaba da shan wahalar azaba. Inna Allah, sani Allah, kana haka yake, azizan mabuwayi ne, hakima mai hikima ne cikin lamuransa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري
والذين آمنوا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Dama an ce imani da kyakkyawan aiki shine ke wajabta samun ni'ima a lahira. Kafircewa da ƙaryatawa su suke jawowa azaba a lahira. To an faɗi su waɗanda za musu azaba ne saboda kafircinsu da rashin imaninsu. To waɗanda suka yi imani fa, wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani da Allah da abin da Allah ya aiko annabi da shi, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka masu kyau na tsakaninsu da Allah, na nafilfili da kyautawa bayin Allah, sanudkhiluhum jannatin, da sannu za mu shigar da su aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu guda huɗu suke gudana a cikin aljannar. A ƙorama ta ruwa mai kyau, ma'in gairi asin, wa anharu min labanin, da magudana na nono, lam yataghayyar ta'muhu, wanda daɗinsa baya canjawa, wa anharu min asalin, wa anharu min khamrin lazzatin, kuma ba da magudana irin na giya mai daɗi, lisharibina, saboda masu sha, wa anharu min asalin musaffan, kuma magudana su kuma na ruwan zuma wanda aka tace, wanda bai da irin, suna gudana a cikin aljanna. Lahum fiha azwajun mutahhara. Banda waɗannan ni'imomi kuma akwai mata kyawawa wanda hankali baya iya kwatanta irin kyawunsu. Lahum fiha azwajun mutahhara, kuma matan tsarkaka ne, ba irin matan duniya wanda wani lokaci za ka same su na haila, wani lokaci za ka same suna jinin biki, wani lokaci za ka samu sun yi zufa suna warin hamata. Ba irin waɗannan ba ne, tsarkaka ne. Wa nudkhiluhum, za mu shigar da su zillan zalilan, wato wata inuwa inutacciya wanda ba zafi a cikinta, ba rana a cikinta.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
إن الله يأمركم.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Daga nan an riga an kafa daula da mutum ɗaya da matarsa. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kuma za a kafa musu gwamnati tun daga wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurbi wal yatama. Yanzu a rantsar da gwamnatin da aka kafa ne. Inna Allah, sani Allah, ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana ba ku umarni kowace amana a maida ita wajen mai ita. Wa idza hakamtum bainan nasi, in kuma kuka yi hukunci tsakanin mutane, Allah yana muku umarni ku yi hukunci bil adli, da adalci. I'dilu, Allah yana ce i'dilu, i'dilu, ku yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. Inna Allah ya'muru an tu'addul amanati ila ahliha. Amana tsakaninka da Allah Ubangijinka wanda ka ɗauko tun alamun zarri, da amanarka da take tsakaninka da mutanen ka keɓantattu kamar iyaye da 'yan uwa da makwabta da makusata kamar yadda aka jero, da kuma amana take tsakaninka da kowa da kowa, kowace dai Ana lalle an ba da umarni a yi ta, a cika ta, a mai da ita wajen masu ita. Wanda yake ayar sababin saukanta, ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Fatu Makkata, ya kira Talha, kawo mabuɗin Ka'aba. Ya kawo, ya miƙa masa kenan. Sai Abbas ya, ina roƙonka ya zo ka haɗa mini mabuɗan Ka'aba nan da siƙayata. Sai Allah ya sauko da a'a, kuma da kowace amana zuwa masu ita. Annabi da ya gama abin da yake yi, ya sake mai da makullan nan wajen su ‘ya'yan Abduddar ɗin nan. Inna Allah ya barku wa tu'addul amanati ila ahliha. Wa idza hakamtum bainan nasi, in kun yi shari'a tsakanin mutane, ko a gida, ko a unguwa, ko a kotu, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'izukum bi. Amma cewa ku yi adalci ɗin nan, madalla da abin da Allah ya ba da umarni da shi. Inna Allah, sani Allah, kana haka yake, sami'an mai jin abin da kuke faɗa ne, basiran mai kallon abin da kuke aikatawa ne.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Ya ku mu'mine na duniya gaba ɗaya, wannan irin kira, kiran Madina kenan. Allah ya faɗe shi a Qur'ani sau 89, ya ayyuhal ladina amanu. Ya ayyuhan nasu kuma irin kira ne na Makka, Allah ya faɗe shi a Qur'ani sau 20. Ati'ullah, ana kiran kowane mumini ya zo ya biyayya wa Allah, duk abin da Allah ce a yi a yi, da abin da Allah ce a bari a bari. Wa ati'ur rasul, a yi manzo Allah biyayya. Ma atakum rasul fa khuzuhu, ma nahakum anhu fantahu. Da abin da annabi ce ku yi ku yi, da abin da annabi ce ku bari ku bari. Wa ulil amri minkum, bayan an yi biyayya wa Allah, an yi biyayya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda aka sa lamurran su a aka sa lamurran ku a hannunsu, su ma ku yi musu biyayya. Annabi yana cewa, man ata'ani faqad ata'a Allah, man asani faqad asa Allah, wa man ata'a amiri faqad ata'ani, wa man asa amiri faqad asani. Yace ku bi biyayya, duk wanda ya biyayya ya yi wa Allah biyayya, ko ku yi biyayya wa mutane da na su a cikin al'amura. Duk wanda ya yi biyayya kan mutumin da na naɗa shi, ya yi mini biyayya. Duk wanda ya saba wanda na naɗa shi, ya saba mini. Ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. In an zo ulul amri za su zama daban-daban. Akwai ulul amri cikin Alƙur'ani, su ne alƙurra'u, mahaddata Alƙur'ani gaba ɗaya. In sun yi ittifaƙi akan karatu, Alƙur'ani ne, Alƙur'ani ne. In sun yi ittifaƙi wannan karatun ba Alƙur'ani ba ne, wata hikima ce ne, ba Alƙur'ani ba ne, to ba Alƙur'ani ba ne, dole sai a musu biyayya. Daga nan kuma sai masu hadisi, sai rijalul hadisi, su ko in sun yi ittifaƙi akan hadisin nan sahihi ne, to sahihi ne. In sun ce wannan hadisi ba hadisi ba ne, magana wani mutum ne, in sun haɗu akan haka, to hadisi ba hadisi ba ne, dole sai a musu biyayya. A yi biyayya ma'abuta Alƙur'ani, a yi biyayya ma'abuta hadisi, sannan a yi biyayya wa su fuqaha'u masu koyar da aiki, su Abu Hanifa, su Malik, su Shafi'i, su Ahmadu ibn Hanbal da sauran shugabannin furu'a masu koyar da yadda ake aikata aikin da aka karanta a karance. Ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuma kun yi jayayya cikin wani abu, Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Sai ku kawo abu ku gwada wajen Alqur'ani, yaya abin yake Qur'ani. Wa ulil amri minkum, farudduhu ila Allah war rasuli. Kuma yadda abu wajen Alqur'ani, mu ga wani hukunci Alqur'ani ya ba wa abin. A koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai, yanzu ma yana da rai, a tambaye shi yaya abin yake. In kuma bayansa ne, to a dubi sunnonin da ya bari a su ba da hukunci. Adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Sannan idan an rasa gane abun a cikin ayoyi, aka rasa ganewa a cikin hadisai, to sai a tambayi shugabanni musulmi wanda suke da wannan masaniya su ba da hukunci, su duba su ga ina ne ya kamata mai da wannan hukunci. Adi'ullah wa adi'ur rasula. Saboda haka ake cewa alkitabu wa sunnatu wa ijma'ul ulama'i, da Alqur'ani da sunna da abin da malamai suka haɗu a kai. Sannan kuma daga baya, bayan ijma'ul ulama'i, to kuma sai a yi ƙiyasi sahihi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, sai ƙiyasi a mai da maganan wajen Alƙur'ani, a yi ƙiyasi a gani ya take, a mai da ita wajen hadisi a ga ya take. Wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila rasuli. Shine kenan kaga usul guda huɗu sun tabbata: ga maganan Allah, ga maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga maganan shugabanni waɗanda hukuma ta naɗa akan kowane matsayi. In kuma ba daidaita ba, to sai a kowane hukunci sai a nuna shi wajen Alƙur'ani, yaya Alƙur'ani ya ce dangane da wannan, sai kiyasin abin da ya zo sabo din akan abin da ya wuce, wanda za a gane yaya Alƙur'ani ya hukunta akan wannan abu. Haka kuma a duba cikin hadisi, yaya hadisi ya hukunta a cikin wannan abu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul kenan. Wannan duka in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan fa gaskiya ne kun yi imani da Allah da ranar lahira, to duk abin da za ku yi sai abin da Alƙur'ani ya yarda da shi, abin da hadisin manzo Allah ya yarda da shi. Idan ba samu cikin guda biyun nan ba, abin da manyan malamai suka ittifaqi, suka auna, suka tabbatar. In kuma banda wannan, to kowa ya ɗauko nasa sai haɗa da Alƙur'ani a duba, a haɗa da hadisi a duba, a ga wanne ne ya dace da Alƙur'ani, wanne ne ya dace da hadisi. Wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kenan duk wanda ba yarda da hukuncin Allah, ba yarda da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan to bai imani da Allah ba, bai imani da lahira ba, ko yana sallah ya karyata kansa. Da gaskiya ne, da ya yarda da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. In kuntum tu'minuna billahi, zalika khairun. Wato bin kowane abu kan hukuncin Allah, Alƙur'ani, akan hukuncin manzon Allah sunna, akan hukuncin shugabanni, wato mujtahidi masu ijtihadi. Ular minkum, ko qiyasi sahihi. In kuntum billahi, zalika khairun, yin haka din khairu shi yafi muku, wa ahsanu, ya fi kyau, tawilan, makoma mai kyau.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بالله واليوم الآخر يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
ألم تر إلى الذين، ها؟ ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Yaya ka gani ya Rasulullahi, ko ko abokin magana, ko ko wanda duk yake gani, ilal ladzina, zuwa ga waɗannan irin mutane, yaz'umuna, da suke rayawa, wato suke ƙaryan cewa annahum su amanu billahi, sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu billahi kama anzala min qabl, Sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, sun yi imani da Alƙur'ani da abin da aka saukar annabawa kamun kai. Yuriduna an yatahakamu ila dagut, amma duk da haka suna barin hukuncin manzon Allah, suna so a je a yi musu hukunci wajen wani ƙato, wani ɗagutu daga cikin shugabannin shaidan. Wa qad umiru an yakfuru bi, alhali ko an riga an gaya mu'minai, an gaya mu'minai kar su bi ɗagut, wajtanibu ɗagut, ne san shi ɗagut. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shaidan da yana so ne ya batar da su bata mai nisa, tunda ya hana musu bin hukuncin Allah da bin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sa su yi hukuncin wani ƙato wanda maganarsa ba ta haɗuwa da ta Allah da ta annabi.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. وإذا قيل لهم, su kafiran nan da munafukan nan, idza qila lahum, aka ce musu, ta'alu ila ma anzala Allah, ku zo, ku zo, ku zo mu bi hukuncin Allah wanda ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ila rasul, da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ra'aytal munafiqina, sai ga munafikai, yasudduna anka, suna tsare maganan ka, su da tsarewa, suna yin baya baya, baya baya, baya, kuma suna ƙarya cewa abin da suka yi nan na zuwa a yi shari'a wajen wani ba wai kin maganar manzon Allah ba ne, a saboda a zauna lafiya ne. Allah ce ƙarya suke, imani ne ba su da shi. Wato shari'a ta kama tsakanin Bayahude da munafiki. Annabi ya yi hukunci ya ba Bayahude gaskiya, to shi munafiki bai ji daɗi ba, don me aka ba Bayahude gaskiya? To sai da suka fita, ya ce ya haka shari'ar nan da annabi ya yi ba gaya musu maganar yadda take filla filla ba. Mu je waje Abdullahi Ubayyin ya duba magana, kuma mu je wajen wani. Sai shi mutumin ya ce, ni ba san Abdullahi bin Ubayyin ba, ni dai na san daga annabi ko sai Abubakar sai Umaru. Mu je wajen Umaru. Aka je wajen Umaru, aka bayar masa da magana. Ya haka magana take yi, kai haka annabi ya ce? Eh. To ai annabi ba gaya masa magana ta yi daidai yadda take ba, saboda haka ne ya sa ba ka yarda da magana ba, hukuncin ba. Eh, to bari fito maka hukuncin da za ka yarda da shi. Da ya fito sai ya ɗauko takobi ya zo ya sare munafikin. Da ya sare shi, sai aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Umaru ya kashe musulmi. Annabi ce, a a a a a, Umaru ba zai wannan irin jarumta ba, ya kashe musulmi da gangan ba zai iya ba. To sai mutane suka zo dangin shi wanda aka kashe, suka ce, ya Rasulullahi, muna ƙaran Umaru ya kashe mana mutumin mu. An kai magana sai don ya bincika, ya samu mai gaskiya ya ba shi gaskiyarsa, ya samu wanda bai da gaskiya ya ba shi gaskiyarsa, amma ba mu tsammani abin zai kai ga har zai kashe mana ɗan uwa ba, gashi ya kashe mana ɗan uwa. Annabi ya ce, ai Allah ya riga ya zubar da jininsa, jininsa banza ne, tunda bai yi hukuncin Allah ba, bai yarda da annabi ba sallallahu alaihi, jininsa ya tafi a banza. Sai Allah ke cewa, yaya kaga waɗannan mutane suke ƙaryan cewa sun yi imani da kai da abin da Allah ya saukar maka da abin da ya saukar annabawa kamun kai, amma duk da haka suna so yanzu a shari'a, ba kai ne za ka shari'a ba, a kai magana wajen ɗagutu, wajen ƙaton banza wanda yake mai jagorancin sha'anin shaidan. Yuriduna an yatahakamu ila ɗagutu wa qad umiru an yakfuru bi. Alhali kuwa cikin ayoyi da yawa an ce musulmi kar ya bi maganar shaidan, musulmi kar ya bi maganar shaidan. Wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Dama abin da shaidan yake so kenan, an yudilla, ya ɓadda su, dalalan, bata, ba'idan, mai nisa da gaskiya.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. وإذا قيل لهم، aka ce musu, ta'alu, ku taho, Ila ma anzalallahu, zuwa hukuncin abin da Allah ya saukar. Wa ila rasuli, ku zo mu je wajen annabi wa shari'a. Ra'aital munafiqina, sai ga munafikai yasudduna, suna tsare maganarka, suna yin baya baya, suna yin baya baya, yasudduna anka sududa, suna yin baya da shari'a ka, ba sa yi.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
وكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. وكيف, yaya ka gani, إذا أصابتهم مصيبة, idan wata musiba ta duniya ta same su wanda ba mai iya musu wannan magani sai annabi, su dawo wajen annabi, ja annabin da kuke karɓan shari'arsa yanzu mai ya kawo ku wajensa? Suka ce wallahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba wai kin shari'arsa muka yi ba, ba ko rena shari'arsa muka yi ba, mu muna son ne a zauna lafiya ne, muna so a kyauta ne a zauna lafiya. In aradna illa ihsanan wa tawfiqa. To duk wanda ya ki shari'ar Allah, ya ki shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk hujja da ya faɗa ba da hujja, ƙarya yake, ya bai dai imani da Allah ba ne. Domin Allah shine alhaqqu, alhaqqu gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaqqul mubin. Allah shine alhaqqu, daga nan ya ɗauki wannan suna ya ba annabi. Wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu, annabi Muhammad shine gaskiya bayan Allah. Sannan ya ɗauki wannan suna na haqqu ya ba alqur'ani, ya ce wanda zai ya ba alqur'ani alhaqqu min rabbika. Sannan ya ɗauki wannan suna ya ba addinin da annabi ya zo da shi, huwa allazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi. To wannan haƙurin duk wanda ya saba wa ɗaya ya saba musu gabaki ɗaya. Saboda haka a kiyaye irin abin da yake faruwa na yanzu, waɗansu musulmi sun jefa kuri'a sun zaɓe su, sun zama ko sanatoci ko wakilai, su je su jefa kuri'a kan wata matsala wanda ta saba wa musulunci, alhali ko sun riga sun sani. Saboda haka ne ma ce wajibi ne nan gaba in za mu zaɓi wakilai, mu ga wanda suka san wani abu daga cikin shari'ar musulunci, ba ƙarti kurun ba, wanda za su je su yanko ƙarya su ce a jefa ƙuri'a kan ƙaryar nan ta zama gaskiya. Kai bai za a zaɓa da musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka, zo maka, yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, wallahi mu ba kin shari'a ka muke yi ba, ko ba kin maganan ka muke, mu dai muna son ne a haɗa kai a zauna lafiya.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. أولئك, waɗannan mutane, ko su munafukan ko yahudu din, ya'lamu Allah ma fi qulubihim, Allah ne kaɗai ya san abin da zuciyarsu ta kunsa na kin maganarka da kin yarda da shari'arka da kafircin da ya raba tsakaninsu da musulmi, amma kuma da yake suna ɓoye shi sai ya ɗauke musu takobi. Ba a yaƙan munafiki da takobi, sai da a yaƙe shi da hujja. Ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah masanin ɓoye shi kaɗai ya san abin da zuciyarsu ta kunsa. Fa a'rid anhum, ka kau da kai ga barinsu, kar ka musu dariya a fiska su nuna ko ba su da wani laifi ne, ka kau da kai ga barinsu. Wa'izhum, kuma ka riƙe musu wa'azi, ka ba su labarin abin da ya same su a lahira na saba maka, ka ba su labarin abin da ya same su a duniya na cewa in asirin su ya tonu ba za a yaƙe su a zahiri. Wa'izhum, kai musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, kuma ka kira su waje ɗaya inda ba kowa daga kai sai su, inda ba kowa, Kai musu wa'azi, kai musu nasiha, ka gaya musu ƙaunar magana baliga mai kaiwa matuƙa, cewa abin nan naku ba Allah ya riga ya san zuciyarku ba ta da kyau, ba ta yarda da magana na ba, amma abin da yasa aka bar ku ba a yaƙan ku don saboda kuna ɓoyewa ne. In fa kun ci gaba da yin haka, abin zai bayyana fili, mu yaƙe ku a fili. A kullum fi anfusihim qawlan baligha.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. ولو أنهم سوء أنهم miyagun nan masu ɓoye kafin
وما أرسلنا
Amma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Allah ce dukkan manzo da muka aiko cikin manzannin da muke aikowa, mun aiko su ne illa liyuda, kowane manzo mun aike shi illa liyuda, sai don a yi masa biyayya, a karɓi maganarsa, daga Allah take maganar tasa. Illa liyuda bi iznillah. Wani wannan mai zalamu anfusahum, yayin da su suka zalunci kansu, ya uka su zo wajenka, fastaghfirullah, suka ce ya rasulullah, mun zalunci kanmu amma mun zo tuba, ka nema mana gafara wajen Allah. Fastaghfara lahum rasulu, sannan aka yi sa'a kuma annabi ya karɓa, ya nema musu gafara wajen Allah. Haba, nan da nan da wajadullah tawwabar rahima. Inda annabi ya nema mutum gafara, nan da nan ya samu gafaran Allah. Allah inna tawwaban, yawan karɓan tuba, rahima, mai yawan jinkai. Saboda haka musulmi kar su yarda su fidda annabi tsakaninsu da Allah. Allah wanda Allah ya fi kusa da kai akan kowa, amma duk da haka sai ya ɗauko mutum daga wani wuri ya aiko shi wajenka. To kai ma an kana da aika wajen Allah, wannan mutumin za ka sama ka gaya masa, ka ce ni ma ga aika na wajen Allah, na tuba, na tuba, na tuba, ka nema mini gafara ya yabe mini. To inda annabi ya nema maka gafara, to baka yi ka samu gafara. Bal wannan mu'azzin wa ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul, su suka tuba wa Allah, Allah ya musu gafara. Wastaghfara lahum rasul, annabi ya nema musu gafara. Da wajen Allah tawwabar rahim, wallahi za su samu Allah tawwaba, yana jiran su, yana karɓar tubansu, rahima, yana mai jikansu.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Wala
فلا وربك.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا وربك, Allah ce na rantse da Ubangijinka, wato Allah ya rantse da Allah kenan, da shi ne Ubangijin Muhammadu, shi ne Ubangijin kowa. Wa rabbika, na rantse da Allah Ubangijinka. Fala wa rabbika la yu'minuna, ba wanda za su yi imani hatta yuhakkimuka, sai wanda suka saka kai musu shari'a, suka yarda da shari'arka, suka saka kai musu shari'a, ba wani ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka, su baka hukuncin kansu, kai musu hukunci, fi ma shajara bainahum, a cikin duk abin da yake gudana tsakanin su. Fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan kuma in ka yi shari'a ka gama, yanzu ba sa jin wani motsi a cikin zuciyarsu, sun yarda gaba ɗaya da hukuncinka. Amma duk wanda bai yarda da shari'ar manzon Allah ba, ko kuma ya ji amma abin bai kwanta masa ba, to Allah ya rantse da zati zai ce mutumin nan ba mu'mini ba ne. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan Sannan ba za su sake samun wani kunci a zuciyarsu na wannan hukunci. Mimma qadaita yusallimu taslima, su zama sun sallama, sun yarda shari'ar sallamawa na gaba ɗaya.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
ولو أنهم
ولو أنا كتبنا عليهم.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. Me ya same su ne? Abu mai sauƙi kai musu shari'a tsakanin to da su ne muka hukunta musu irin hukuncin da muka ba wani Isra'ila da suka yi laifi, muka ce ku je ku kashe junanku. Uqtulu anfusakum wa tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Amma suka je suka yi haka da muka ba su dama su yi haka ne. Faqtulu anfusakum walau annahum zalamu anfusahum walau anna katabna alaihim an uqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum, ko muka ce su fita su bar gidajensu, ma fa'aluhu illa qalilun. Ashe kenan ba za su bi umarnin ba cewa illa qalilun minhu. Allah yana jin kunya Abubakar. Abubakar ya wallahi ni an annabi ya ce in kashe kaina zan kashe kaina, radiyallahu anhu. Ala annabi sallallahu alaihi wasallam ja'uka wastaghfiru wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به. Amma da dai sun yarda sun aikata abin da aka musu wa'azi da shi su aikata, ga abu kaza su yi, ga abu kaza su bari, suka yi na yi suka bar na bari, ma yu'azuna bi da kana khairan lahu, da wannan din bin wannan umarnin Allah din wallahi shi musu alheri wa shar tasbitan ko ya fi musu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciyoyinsu.
فإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك واستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به. Da dai sun yarda sun aikata abin da aka musu wa'azi su yi kaza su bar kaza, sun ji haka manzo Allah ya faɗa musu, da kana khairan lam yin haka din wallahi ya fi musu, da kana khairan wa ashaddu sabita, ya fi musu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya.
وإذا لآتيناهم.
Wai zai in sun yi haka, abin da aka ce su yi sun yi, abin da aka ce su bari sun bari. Wai zan kenan la'ata yana za mu ba su ajaran azima, wani lada mai girma mai yawa daga gare mu wanda ba da sai iyakan sai Allah.
ولهديناهم.
Wala dai na siratan mustaqima, kuma za mu dora su akan hanya madaidaiciya, ba za su sake bata ba mun dora su akan wannan hanya.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
ومن يطع الله والرسول أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ومن يطع الله، duk wanda ya yi wa Allah biyayya, ya bi umarnin Allah a cikin cewa ya yi kaza in ji Allah, ya bar kaza in ji Allah, sannan ya yi kaza in ji manzon Allah, ya bar kaza in ji manzon Allah. Ulaika, waɗannan mutane, ulaika man ɗin nan lafazin mufradi ne amma yana ɗaukan jam'i.
Yanzu zan yi magana da jam'in ne a nan. Wa yuri lawar fa ulaika, waɗannan man ɗin nan, waɗannan masu bin Allah, masu bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ulaika waɗannan ma allazina an'ama Allahu alaihim, Allah zai haɗa su da manyan mutanen da Allah ya musu ni'ima ɗin nan, wanda kullum in muna sallah muna ce Allah ya sa mu a cikin su. Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, muna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Wanda Allah ya musu ni'ima iri biyu ne. Akwai wanda Allah ya musu ni'ima dawwammiya, su ne annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Akwai kuma ni'ima ga tattacciya, su ne nasara da yahudu da nasara. Allah ya ce: ya bani Isra'il uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Daga baya sai muka ji yana cewa Allah ya yi fushi da su, Allah ya tsine musu. Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, wayannan mutane suna tare da mutanen da Allah ya musu ni'ima, min nabiyina, na annabawa, wa siddiqina, da su wanda yake bin bayan annabawa shi da siddiqai, wa shuhada'i, da gani ka shaidun addini wanda suka yi shahada, wa salihin, da sauran bayin Allah wanda su ba annabawa ba, su ba siddiqai ba, ba shuhada ba ne, suna cikin sauran bayin Allah. To wannan sifa ma ita ce sifan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji na cewa: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Mun riga mun rubuta a cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani, wannan ƙasa ta duniya bayina salihai su za su gaje ta da ƙarshe. To al'umma manzo Allah ku zo da su gaji duniya bayan wucewan annabawa. Sai muka ji Annabi Ibrahim da darajarsa da komai yana roƙon Allah, Allah ya sa shi a cikin su. Yana cewa, Annabi Ibrahim da kansa yana roƙon Allah ya sa shi a cikin bayin Allah salihai. Sannan muka ji Annabi Suleiman da kansa yana roƙon Allah, Allah ya sa shi a cikin bayin Allah salihai. To saboda haka wannan su ne Allah ya sa cikin wannan bayin Allah salihai, inda sun yi imani ko da wani lokaci ba makara ba, ko yaushe kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah, to za a dubi imanin ka yaya kai, sai a kai ka a haɗa ka da annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Randa Annabi zai bar duniya yana cewa, Arrafiq al'ala, Arrafiq al'ala, Allah yana so ka haɗa ni da karabkan nan madaukakiya, karabkan nan madaukakiya, su ne annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Wannan duk wanda ya samu irin wannan tafiya, kai tafiya ta yi kyau, tafiya ta yi kyau, ga ka kana tare da annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai, kai tafiya ta yi kyau. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Zalika min Allah.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Zalika alfadlu min Allah. Wannan kyauta daga Allah take, wanda Allah zai ba wannan mutum wannan daraja. Ka zo da ƙarshen zamani, amma Allah ya riskar da kai annabawansa da siddiƙansa da shuhadawansa da salihan bayansa, wanda Allah ba zai ba da wannan baiwa. Zalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya fi kowa sanin abin da kowa ya cancanta.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. Ya ku mu'minai, khudhu hidrakum, ku zauna da shirinku. Kullum ku zama kuna riƙe da shirinku. Wato, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Kullum ya zama kuna cikin shiri. Khudhu hidrakum fanfiru subatin, daga Annabi ya ce a tafi yaƙi, ko jama'a ne ko ɗaya-ɗaya ne, to maza maza a samu kun fita kun tafi yaƙin nan. Fanfiru subatin, ku tafi kuna jama'a, jama'a kaɗan kaɗan, aw infiru jami'an, ko kuma ku tafi jama'a masu yawa.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم
Laman la yubatti'an. Allah ya ce na san a cikin ku akwai wanda suke yin ƙiuya. Fa in asabatkum musibatun, idan an ce maza maza a tafi yaƙi, amma jama'a su tafi yaƙi ba a kama sunansa ba, ba zai tafi ba. Idan ya ji labari an je yaƙin, wani abu ya faru, an kashe waɗansu sahabbai, ce kai, na kuru, na ƙetare rijiya da baya, ka gani ma fa kaɗan da na tafi, ni ma kaɗan da na tafi, kai na kuru, na yi sa'a. Fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya, Allah ya mini alheri, ya mini ni'ima da bai sa na je ba, yanzu da na mutu. Qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida, tun ban halarci wannan yaƙi tare da waɗannan ba, yanzu da na mutu.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wani za ku fadlu min Allah, in kun je kuma shi bai je ba, sannan ya ji labarin kun samu nasara, kun samu ganima, ce kai, ya ta ƙofa, ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma ni ma da na je da su, kaga da na samu wanda suka samu nan. Da ko ya ce Allah ya yi masa ni'ima tun da bai je ba. Ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, samu babban rabon da suka samu nan.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
فليقاتل.
وليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله ويقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. Mutanen da suka sai da duniyarsu suka sayi lahira da ita, wayannan wanda suka sai da duniyarsu suka yi sai lahira, falyuqatil, lalle su yi yaƙi, fi sabilillah, su ɗauka addinin Allah. Allah ya yi da yaƙi. Wa yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya je yaƙi saboda Allah, wa yuqtal aw yaghlib, ko ya yi nasara, ya dawo da ganima, ya dawo da lafiya, ya samu rinjaye, ya yi kafirai, wa yuqtal, ko kuma a kashe shi. In an kashe shi ya koma aljanna, ya huta da wannan duniya. In ko ya dawo da ganima da falala da rinjaye, dama haka ake so. Wa sawfa nutihi ajran azima, wannan da sannu za mu ba shi ajran, lada azima mai girma idan ya je ya yi yaƙi. Wa yuqtal, ko an kashe shi ya shahada, aw yaghlib, ko kuma ya yi nasara ya dawo da ganima, wa sawfa nutihi ajran azima.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. ها؟ وليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ويقاتل في سبيل الله ويقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Me ya same ku ne? Me zai hana ku tashi ku yi ɗamara ku yaƙi fi sabilillah saboda ɗauka addinin Allah? Wal mustad'afina kuma da tsamo raunanan mutane daga Makka wanda suna so su biyo Annabi Madina, amma kafirai masu ƙarfi sun tare sun hana su. Me zai sa ba za ku yi yaƙi saboda ƙwato waɗannan ba, su samu isowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wal mustad'afina rijali wan nisa'i Cikin mazaje masu rauni ko mata ko yara. Wal wildani allazina yaquluna rabbana, ga su nan kullum suna roƙon Allah, suna daga hannu suna ce rabbana, ya Allah Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati, ka fitar da mu daga cikin wannan alƙarya wanda azzalimi ahluha, wanda mutane alƙarya sun zalunci kansu, sun ƙi bin Allah, sun ƙi bin annabinsu. Waj'al lana min ladunka waliyyan, Allah muna roƙonka ka sa mana majibincin lamari mai ƙarfi. Waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka samu ka ba mu majibincin lamari mai ƙarfi mai taimako.
Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Akaramakallahu, akwai sarkin malamai na bare-bare na Damagaram Nijar.
To.
Wanda duk shekara ya saba zuwa ana tafsiri da shi.
Haka.
Ya aiko takarda na fatan alheri.
Masha Allah.
Tare da neman addu'a wa mahaifiyarsa ta rasu Laraban da za a fara azumi.
Allah ji kanta, Allah mata gafara.
Na. Akaramakallahu, akwai Alhaji Iliyasu, Alhaji Isa Salihu mai Alfaiza TV, wanda yana cikin wanda suka ɗauki nauyin karatunmu a wannan shekara, yana neman addu'a na musamman domin abubuwan da ya sa a gaba, kuma irin ayyukan da suke gaban wannan talabijin nasa da kuma dai abubuwansa. Akaramakallahu.
To za mu yi masa addu'a.
Na.
Allah biya bukatun sa waɗanda ya ambata da wanda bai ambata ba, har waɗanda bai tuna ba, Allah biya masa. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam.
Na. Akwai Alhaji Fatihu Gado daga America wanda suke sauraron wannan karatu, sun aiko takarda ta fatan alheri da addu'ar Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh lafiya da tsawon kwana, kuma suna roƙon addu'a wa ƙasa da duniya gaba ɗaya.
Allah biya musu buƙata, Allah biya musu buƙata, Allah ya musu damuwa, Allah biya buƙatar duniya, ya musu kullum albarka da sallallahu alaihi wasallam.
Sai cibiyan tsangayu tare da almajiransu suna neman addu'a Maulana Sheikh, abubuwan halin da suke ciki Allah ya yaye, kuma Allah ya ba su mafita.
Masu neman addu'a su tsangayu, mata yan uwanmu kenan, Allah biya musu buƙata, Allah ya musu damuwa, Allah ya ba su abin da suke nema, Allah ya kiyaye musu abin da ba sa so.
Akwai mai karɓar ɗariƙa.
Mai karɓar ɗariƙa, gaya masa Allah yana son ɗariƙar Tijjaniya, yana son mai yin ɗariƙar Tijjaniya. Shi ne ke wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. In an zo wajen mu za a karɓi ɗariƙa, sai mu faɗi sharaɗinta. Sharaɗi na farko, ita ɗariƙa za a karɓa saboda Allah, za a riƙe saboda Allah har a zo har iyakan zaman duniya, ba za a bar ta ba, kuma za a haɗa ta da wata ɗariƙa ba, kuma za a je ziyara wasu waliyai wasu wanda suke cikin Tijjaniya, kuma za a kula da sallah, riƙe ta cikin jama'a, za a girmama iyaye musu biyayya, za a jami'in wazifa da jami'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Duk wanda ya karɓi wannan sharaɗi, ga ɗariƙar Tijjaniya na ba shi. Ba da duka da bai ta masu neman addu'o'i nan duka Allah biya bukatun su, biya bukatun su.
Akwai mai girma Walin Katagum yana tare da mu a wannan wuri kuma yana neman addu'a a kan.
Allah biya masu buƙata, Allah biya buƙata. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da Salatul Fatih.
Ya sallallahu alhamdulillah.
Fatiha.
أيها
الذين